Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Burina, kashi na 37. A ƙarshen kashi na 36 mun tsaya ne a inda Baba Haladu ya ɗauki gaba mai tsanani da amininsa Baba Sani sakamakon ya bar ‘yarsa Aminatu ta tafi ƙasar Turawa domin yin karatu. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da ya fahimci Baba Haladu ya fara gaba da shi, shi ma sai ya nuna hakan ya fi mishi nono fari, ya ci gaba da hidimarsa tare da addu'ar kar Allah ya kunyata shi a kansa Aminatu. Hajiyata ta yanke shawarar ba za ta koma Najeriya ba sai mun yi watanni 3 ta ga kamun ludayinmu tukunna. Kuma za mu ci gaba da zama ne a gidan Uncle El Mu'az, sunan da na laƙaba masa, duk da matarsa ba ta sanya ranar dawowa ba. Mu da muke matsayin ɗalibai ba koyaushe muke samun damar yawon buɗe idanu ba. Amma ranar da muka samu fita kuwa sai mun gaji da zagaye wurare. Ana nuna mana ƙasar Ingila. Babu abin da ke burge ni kamar yadda kowa za ka ga yana hidimarsa ne, babu ruwan wani da shiga sha'anin wani. Saɓanin ƙasarmu da duk abin da mutum ya yi ya zama abin tsegumi. Ga sa ido, ga ƙyashi da hassada, wani abun ma ɗan uwanka na kusa da kai zai fara kyararka ko nuna baƙin ciki idan ya ga abin ƙaruwa ko alkhairi zai same ka, to ban da nasara. Na laƙanci su har murna suke yi ka nuna musu baka san wani abu ba, kuma kana son fahimtar ka ga yadda ake sadaukar da kai da gaskiya, ba su da ha'inci ga amana. Idan na ga yadda suke jajircewa su yi komai babu algus a ciki, nakan ji ina ma a ce mutanen ƙasarmu haka muke, musamman ma musulmi da koyi da manzon tsira ne ya yi mana. To amma ina, su waɗanda ba su da imanin su ne suke riƙon gaskiya da amanar, mu da muke da imanin ƙalilan cikinmu ke kwatantawa. Yanayin karatunmu, kowane darasi za a koya mana sai malaman sun tabbatar da mun gane mun fahimta kafin a ƙyale mu. Ni da Allah ya yi ni mai shegen naci da ƙwaƙon tambayoyi kan dukkan abin da ya shige mun duhu kuma ba sa ƙosawa da ni. Kowace cuta sai mun san ta, mun san yadda take shiga jikin ɗan adam. Idan mai yaɗuwa ce, ya take yaɗuwar? Cikin jini take, tsokar jiki, saman fata ko kuma ta cikin jijiya ce? Ya za mu kula da mai ɗauke da kowane irin cuta, ya kuma za mu kare kanmu daga ɗaukarta a matsayinmu na malaman jinya? Duk waɗannan courses ne kowanne masu zaman kansu. Yau kan cutar da ta fi addabar mata likita ta shiga ta fara yi mana lacca. Wannan ba wata cuta ba ce illa sanƙaran nono da wuyan mahaifa, kuma a yau bayanin kansar wuyan mahaifan za ta yi mana. Gaba ɗayanmu ɗaliban mun yi tsit tare da mai da hankali ga malamar tamu. Wata tsohuwar baturiya ce da aƙalla shekarunta za su kai 50. Ganin yadda kowannenmu ya nutsu ya sa ta yi ɗan murmushi ta fara yi mana bayani da cikin harshen Turanci wadda ƙwaƙwalwata ta fassara kamar haka. Za mu yi bayani kan kansoshi guda biyu da suke addabar mata a wannan ƙarnin, amma za mu fara da kansa na wuyan mahaifa domin ku fahimci yadda take da yadda ake kamuwa da ita domin kiyayewa ko kulawa da masu jinyar waɗanda cutar ta kama su. Ba kamar sauran ciwon kansa da ke kama wasu sassan na jiki ba, musabbabin ciwon daji na wuyan mahaifa yanzu sananne ne. Wata ƙwayar cuta ce da ake kiranta Human Papilloma Virus. A taƙaice ƙwaya ne, ƙarama ce sosai wacce ba ta iya rayuwa sai a cikin jinin mutum. Bincike ya nuna cewa a wuraren da suke da danshi a jikin mutum ƙwayar cutar ta fi son ta zauna. Tana da dangi daban-daban, kowanne da inda take son ta zauna. Don haka yayin da aka same ta a cikin miyan baki da sauran wurare, haka za a same ta a mutuncin mace. Mafi yawan lokuta ana kamuwa da wannan cutar ce ta hanyar saduwa. Idan namiji ya sadu da mace mai wannan cutar, yana iya sakawa wata macen cutar idan ya tara da ita. Idan mace ta kamu da wannan cuta, takan iya ɗaukan dogon lokaci kafin ta kawo wasu canje-canje ga tsokan wuyan mahaifa wanda za ta zama ciwon daji. Dalilin kenan da daga farkon kamuwa da cutar zuwa bayyanarta tana iya ɗaukar shekaru 10 zuwa sama. Shi ne ya sa.
Mafi yawancin mata masu ɗauke da cutar cancer of the cervix ba yara mata ba ne 'yan ƙasa da shekara 35. Alamomin bayyanar wannan cutar a wuyan mahaifa suna da yawa. Abu na farko da mace za ta fara lura da shi shi ne ɗan guntun zubar jini bayan saduwa ko kuma haka kawai sanda ba ta tsammanin al'adarta. Daga nan yawan zuban jini na iya ƙaruwa. Bayan wannan tana iya samun fitowar wasu ruwa masu warin gaske daga mutuncinta. Za ta samu ciwon baya ko ƙunƙumi ko ciwon mara. Amma da zarar mace ta ga waɗannan alamomi, ciwon ya fara yin nisa kenan. Amma da za ta ziyarci asibiti daidai lokacin kafin ciwon ya yi ƙarfi, ana iya ɗaukan matakin warkar da shi. Amma babban matsalar da ake samu, duk da cewa muna ɗaya daga cikin ƙasashen da muka samu ci gaba sosai ta fannin kiwon lafiya, ba kowace mace ce ke saurin ziyartar asibiti ba sai abu ya yi tsanani, ta inda babu wani abun da za a iya yi illa ba ta magungunan kashe raɗaɗi ko yin tiyata don rage girman ciwon. A nan malamar ta ɗan dakata ta ɗauki ruwa a kofi ta kurɓa, kana ta bi mu da kallo tana nazarin fuskokinmu. Ta gamsu da abin da ta gani saboda kowannenmu ka kalla za ka ga fuska cike da alhinin jin wannan bayanin. Yayin da na lula ƙasarmu Najeriya ina hango ɗimbin matan birnin da na karkara da Ubangiji ke jarabta da irin wannan cuta ta kansa a rasa makama. Saboda haka ake ba wa kowace mace shawarar zuwa asibiti ko tana da lafiya ta yi gwajin gano cutar kansar wuyan mahaifa da ake kira pap smear. Shi wannan gwaji ana kankaro jikin mahaifa ne a sanya shi a ƙarƙashin wata na'urar gane abubuwa, wato microscope, don gano alamomin farko na bayyanar cutar kansa don saurin magance ta. Ana son mata su rinƙa yin wannan gwaji duk bayan shekaru 3. Idan kuma mace mai yawan aure-aure ce, ana ba ta shawarar ta yi dukkanin bayan shekara guda, kasancewar ana kamuwa da ita ce ta hanyar saduwa. Kuma ko lafiya ƙalau, aƙalla ana son ko sau guda ne tal mace ta yi gwajin pap smear a rayuwarta. Cikin sauri nake rubuta bayanan da take mana. Tana ƙara lakcarta muka fara jero mata tambayoyi tana amsawa kafin ta fita ta bar mu mu ci gaba da tattaunawa tsakaninmu ɗalibai. Na koma gida sukuku ba ni da wani karsani. Ganin haka Hajiyata ta tambaye ni, ba ki da lafiya ne? Wallahi yau an taɓo wani sensitive issue ne da ya sa hankalina ya koma gida Najeriya. Na tuno halin da tsohuwar mahaifiyar Baba Haladu ta shiga da ta kamu da ciwon sanƙaran nono. Ta gyaɗa kai, darasin da aka yi muku kenan? Na wuyar mahaifa aka yi mana, amma ya sa ina kwaɗayin jin yadda na nonon yake faruwa kafin malamar ta dawo ta yi mana bayaninsa. Ta ce, ki yi browsing yadda kika saba mana. Zan yi, amma sai na nemi ƙarin bayani ko in zo anjima tunda ina tare da likita. Na san ƙarshenta kenan ai, ina sauraron ki tunda uncles ɗin naki sun yi nisan kiwo. Cikin azama da zafin nama na gama cin abinci na matsayin na rana, saboda lokacin ƙarfe 4 ne na yamma a agogon ƙasar Ingila. Na nufi falo na taras da Hajiyata na jiran fitowata. Ban zauna ba sai da na matsa kusa da ita na gyara mata bargon da ta rufe ƙafafunta da shi maganin sanyi, duk da ɗumin da falon ya yi dalilin wutan da aka kunna. Ta kalle ni tana girgiza kai, sannu da ƙoƙarin kulawa. Duk da yau kin katse min bacci na sista ɗina. A yi min afuwa Hajiyata, wallahi ko ke kika ga yadda tsohuwar nan ta zama kafin ta rasu za ki tausaya mata a sanin irin zuciyarki. Gaba ɗaya nononta ya zagwanye, amma duk da azabar da take sha bai sa Baba Haladu ko su Haruna sun yi yunƙurin taimako su kai ta asibiti ba, saboda mummunan aƙidarsu komi su ce daji ne ko iska. Kawai sai na ga ta tuntsire da dariya ta ce, Amina ta ho, kin ga yadda kika haƙiƙance kina ta zabga faɗa kamar Baba Haladun ne a gabanki? Na yi murmushi, ya ban takaici ne Hajiya ta, musamman a lokacin ba ni da wani abin yi, ina ji ina gani haka nan cutar nan ta kai ta lahira. Ta gyara safar da ta sanya a hannayenta kafin ta fara min bayani kamar haka. Kansa na nufin sabon tsiron da kan ɓullo a jikin ɗan adam, kuma ciwo ne da ke addabar ko'ina a ƙasashen duniya har ma dai a ƙasashe masu tasowa. Sau da yawa ba a sanin mafarin, wataƙila shi ya sa Bahaushe kan kira irin dangin Ciwurwutan ciwon iska. Abin da ya sa muka fi samun kansa mai tsanani shi ne zamantakewarmu da ɗabi'unmu na ƙin zuwa asibiti da wuri sai matsaloli sun yi nisa da tsammani. Za ki ga ko da za a farga a tafi ya kasance cuta ta ci iya cinta har ta kai matsayin da taimakon da za a iya yi wa maras lafiya ƙalilan ne. Shi ya sa da zarar an ce cutar kansa ta kama wane, sai a ji kamar an ce ƙabari kusa. Kansa ta nono da kike tambaya tana kama maza da mata. Har da maza? Na katse ta a nan. Ƙwarai kuwa, ta ci gaba, amma na mata shi ya fi ta'azzara da shafuwarmu a wannan ƙarnin. Yawancin cutar kan zo haka nan kawai, amma idan mutum na da mahaifiya ko dangi na kusa wadda ta taɓa kamuwa da kansar nono, hanji ko ovary, ma'ana gidan ƙwayaye mace, to tana iya kasancewa akwai irin kansar da ake gado. Mafi yawancin kansar nono, ko in ce ciwon daji, yakan fara ne da ƙaramin ƙololo maras ciwo wanda yawanci idan mace ba wajen duba nononta ba, ba za ta ma san a wannan lokacin da mace ta ji shi tun yana ƙaraminsa, ba ta yi sanya ba, ta yi saurin tafiya. Akwai hoton nonon da ake saurin yi mai suna mammography wanda zai sa a gano ciwon kansa ɗin tun kafin ma ita ta san tana da shi. Hakan zai sa in Allah ya sa an gano shi ɗin ne a yi saurin magance shi kwata-kwata. Amma idan ba a yi hanzarin zuwa asibiti ba, ƙololon kan ci gaba da girma, su yaɗu su ƙara yawa har su mamaye hammata ya fara ciwo. A kai lokacin da ƙurji ko gyambo da zai fashe sannan ya fara wari yana fitar da wani jini da ruwa. To za ki ga yawanci a daidai wannan lokacin ne mata irin na ƙasashenmu kan tunkari asibiti, inda hakan zama taimakon da likitoci za su iya badawa ragagge ne. Ko an yanke nonon da wuya a samu waraka gaba ɗaya saboda cutar na iya yaɗuwa zuwa wasu sassa na jiki irin su ƙirji ko huhu ko mahaifa, wani daga nonon nan zai haye sama zuwa ƙwaƙwalwa. Na saki ajiyar zuciya cike da tausayin waɗanda Allah ya jarabta da kamuwa da cutar. Na ce, cikin binciken da na yi, na gano cewa cikin alamomin da ta yi hanzarin zuwa asibiti don magance cutar da wuri shine jini ya rinƙa fitowa maimakon ruwan nono bayan ƙololuwa ya fito, ko kuma jikin nono ya yi caki-caki kamar jikin lemun zaƙi. Ta ce sosai haka ne, shi ya sa ya zama wajibi ga kowace mace ta koyi yadda ya dace ta rinƙa binciken nononta bayan ta ƙara kowanne al'ada. Bugu da ƙari, duk macen da ta wuce shekaru 40 ana ba ta shawarar zuwa asibiti ta yi gwajin nan na mammography ko da sau ɗaya ne tak a rayuwarta. Hajiya, me za ki ce game da faɗin da mutanenmu ke yi cewan ciwon daji bai son allura? Dalili kenan da za ki ga ko an kamu da cutar mata ba su son ziyartar asibiti, wasu kuma suna gudun a yanke musu nonon gudun mutuwa. Ta yi ɗan murmushi, domin a cewarsu wai nonon shi ne rayuwar mace ba, amma gaskiya duk waɗannan hasashe babu gaskiya a ciki. Ba wai ina nufin babu maganin Hausa da masu maganin gargajiya ke bayarwa wasu a ci nasara ba ne, sosai ana, amma in har cutar ba ta yaɗuwa ta bi wasu sashe na jiki ba kenan. Zancen allura da ake yi na asibiti fa, ina nufin chemotherapy, shi ma akwai masu ƙorafin irin wahalar bayan sa zubewarsu ma gaba ɗaya. Na sake jefo mata wata tambayar. Ta amsa, a tunanina in har za a samu lafiya bayan wahalar da za a sha, ko a ce suma ya zube in an warke ya dawo, ban ga matsalar yin wannan treatment ba Aminatu. Bayan waɗannan, ni na san mata da yawa waɗanda aka cire musu nono suka yi chemotherapy suka samu waraka, yanzu haka suna ci gaba da harkokin rayuwarsu. A nan ƙasar akwai ƙungiyar waɗanda suka tsira da rayukansu daga cutar kansa, a hankali za ki rinƙa haɗuwa da su. Idan kun ƙara nisa kuka ci gaba da shiga asibiti, za ki ga yadda mata a nan ƙasar suke kafa-kafa ta hanyar ko yaya suka ji wani canjin da ba su gane ba a jikinsu za su tunkari asibiti da gaggawa domin a yi binciken matsalar a kuma magance ta in har akwai Idan babu mace, sai ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Na sake jan dogon numfashi na ce, Hajiya ta, ko kin san rashin wayarwa jama'a da kai kan yawancin cututtuka na ƙara hana zuwa asibiti? Bayan haka, da mu mutanen birnin da na karkara, tsadar rayuwa na kawo mana tarnaƙaƙin rashin ziyartar asibitocinmu. Wani ko yana son zuwa, rashin kuɗi na kawo cikas, to mutum zai ji da kuɗin abin hawa ne. Ko in har ya samu ya isa asibitin yana da kuɗin ganin likita, ya ci sa'a an gan shi, tun a wajen binciken da likita zai rubuto mishi gwiwarsa za ta zare, balle a kai ga sayen magunguna. Kin dai ga irin wahalar da mai ƙaramin ƙarfi ke sha a asibiti. Ni ɗin shaida ce, ba domin da kuka kawo mana ɗauki ba da Allah kaɗai ya san halin da zan kasance a ciki yanzu. Ta ɗaya ɓangaren kuma idan na hanga sai in ga shin mutane masu hannu da shuni nawa ne a wannan zamanin ke iya taimakon. Ko yanzun dube ni, wai ni Aminatu 'yar Baba Sani mai shago da Inna Saratu mai kitso ni ce a birnin London inda sarauniyar Ingila take. Nan take ta sha mur tare da hararata. Kin ga, tashi ki bani guri. Nan take ta sha mur tare da hararata. Kin ga, tashi ki bani wuri don Allah. Na marairaice, ban ƙara tambayoyina ba. Ai na faɗa miki da duk kika rinƙa ɗauko surutan nan za mu rinƙa samun matsala ni da ke, don ya dace zuwa yanzu ki fahimci ni ɗin wace ce. Na yi saurin matsawa kusa na dafa ƙafafunta yadda nake yi muddin na ɓata mata rai. Ki yi min afuwa Hajiyata, yabon gwani kan zama tilas. Sai na gaya miki yabonki nake buƙata? Ta mayar mini cikin ɗaga murya. Kafin ƙara bata haƙuri ta ja numfashi ta ce, Amina ta, ki fahimci shaiɗan na tare da mu koyaushe, don haka yake shiga cikin kowane irin aikin da ɗan adam ya yi. Yayin da mutum yake ƙoƙarin yaƙarsa don samun ikilasi, wato tsarkake Ubangijinmu, shi kuma yana ƙoƙarin ganin gazawarmu. Bari in faɗa miki yanzu daga cikin abubuwan da za ki kiyaye domin samun ikilasi da fatan zama cikin mutanen da za su kasance cikin inuwar al'arshi gobe ƙiyama, don ki kiyaye. Na farko, ki kasance mai matuƙar addu'a, neman shiriya wajen Allah ba wajen kowa ba. Ki kuma sa a zuci duk faɗin duniya babu mai shiryawa sai shi. Sa'an nan duk aikin da kika yi domin Allah kika yi ba don zuciyarki tana tsakanin ‘yan yatsunsa biyu ne, yana jujjuya ta yadda yake so. Na biyu, ki rinƙa ɓoye ayyukan alkhairin da kika yi, domin mutumin kirki bai yin abu don wasu su gani ko su ji su yaba. Misalin in za ki yi sadaka, nafulfuli irin waɗanda Allah ya shar'anta, ko ki zauna ki yi kuka kawai domin tsoron Ubangijinki, ki yi tsakaninki da shi, ba sai kin fito kin nuna wa duniya ke mai ibada ce ba ko mai yawan sadaka ba. Kazalika ba ki rinƙa kuka domin a ce tsoron Allah ne ya yi miki yawa ba. Ubangiji maso bawansa mai ɓoye ayyukan alkhairinsa ne. Na uku, namiji wanda zuciyarsa ke rataye da masallaci. Na huɗu, saurayin da ya girma cikin bautar Allah. Na biyar, abokai da suka haɗu don Allah, suka rabu domin Allah. Na shida, wanda wata mace ta neme shi da zina amma ya ƙi domin Allah ya hane shi da aikatawa. Na bakwai, wanda ke ba da sadaka da dama. Sa'an nan abin da za ki yi ya nuna nagartacciya ce ke, ki rinƙa hango kyawawan ayyukan da wasu magabata suka yi can da wanda idan kika haɗa da naki sai kin ga baki komai ba a naki rayuwar. Don haka ko domin gaba ina gargaɗinki da ki rinƙa ɓoye kyawawan ayyukanki kamar yadda za ki ɓoye munana. Ni dai ku ci gaba da yi mini addu'a kamar yadda nake muku nima. Ubangiji ya ida nufina in ga cikar burinki a rayuwarmu Aminatu. Na sa hannu na share hawayen da suka fara gangarowa mini. Dalili da kullum na zauna da wannan baiwar Allah sai na ɗauki darussa. Na kwankwaɗi ilimin rayuwa da ban san da shi ba. Haƙiƙa ita wata ni'ima ce da Ubangiji ya ƙaddari haɗuwarmu domin ƙaruwata ta kowane fanni. Allah na gode maka, na faɗi kafin in ɗago ina kallonta in ce, Insha Allahu zan kiyaye nasihohinki da kyau har muddin rayuwata. Allah ya biya ki. Allahumma amin, ta amsa tana murmushi alamun ta huce.
Har ta ce, "Meye tambayar ki na ƙarshe?" Na yi ɗan shiru kafin in furta, "Yaushe matar Uncle El Mu'azzam za ta dawo ne?" Ta ɗan dungure ni a kai kafin ta amsa, "Kina tunanin za mu tafi mu bar ku ku kaɗai ko? Za ta iso kafin mu tafi, kar ki samu damuwa." Najeriya, birnin Sokoto. Wasu 'yan dattijai mata uku ne suka tunkari gidan Baba Haladu suna tafe suna hira har suka isa cikin gidan. Ahuwanku masu gida, suka tara faɗi gaba ɗaya. Kai maraba da su. Ta rana, yanzun nan kuke tafe? Gwaggo Habi ne ta tari abokananta cikin murna. Ta rana da sauran suka amsa, ingayya, ho, da fama har yanzu ba a ƙara tuyar Masar ba? Suna magana suna kallon Jummai da Ladi da ke gaban murhu suna ta juya masa cikin tanda. Rabi'a da matar Lawali mai suna Ramatu suna gefe, su kuma suna ƙuƙƙulle Masar waina cikin baƙaƙen leda waɗanda za a aika wa 'yan uwa da maƙwabta su ci Masar girke wacce ake toyawa idan an yi wa yaro kaciya ranar da ya fita tsakanin kwanaki 7 zuwa 10. Su Jummai da Rabi'a suka gaida baƙinsu cikin mutunci. Shin yau ina Dudu ta shiga? Ta rana ta tambayi Gwaggo Habi. Gwaggo Habi ta murgina kai cike da alhini. Bari am ta rana, Dudu na cikin ɗaki tana fama da yatsa. Shegen ciwon nan ya kama ta daga fisge ɗan uba. Ai kuwa tana fama da mugun abu. Ɗan karkare tabɗijan, babu ita babu sauran kwanciya. Mai taru ɗaya ƙawar gwaggon ta jinjina sharrin ciwon ɗan kankare. Ai, ita ma ta yi wauta da ta fisge shi, halan ba ta yi mai bawuli ba, ko ta ɗaura mishi lalle, da tana jin dama-dama. Tambai ta ukun cikin ƙawayen ta kawo nata shawarar. Gwaggo Habi ta jinjina, tana ƙoƙarin 'yan dabaru duk wanda aka faɗa mata sai ta gwada a gani, amma har yanzu ba a cimma ijaba ba. Lallai duk abin da ya sa aka shiga cikin gidan Baba Haladu ba a ji harshen Gwaggo Dudu ba, abin a bincika ne. Har dai rana irin ta yau da aka haɗu ana masa da murnar fitan jikan Gwaggo Habi da aka yi wa kaciya. A al'adar Sokoto, idan aka yi wa yaro kwaidu, ita kakarsa ta wajen uwa ko ta wajen uba za ta sanya a toya waina ta raba shi biyu, a kai wa uwar yaro kashi guda idan ɗan mace ne, idan jikan ɗa namiji ne ba sai an kai wani wuri ba, za dai a raba wa jama'a yayin da su kuma 'yan uwa da abokan arziki kakannin za su rinƙa kawo ɗan ihsani suna bayarwa in sun taho. Shi kuwa kaka namiji ya ɗinka wa jikansa sabbin tufafi, ita kaka mace har da kyautar dabbobin tana bayarwa idan tana da zarafi. Kamar dai yadda ƙawayen Gwaggo Habi suka zo taya ta murna. Gwaggo Habi ta kalli ta rana, ku leƙa daga cikin ɗaki ku ganta mana, ko ta yi kwana tun jiya ba ta rintsa ba. Allah ya sauƙaƙa, bari mu shiga mu duba ta. Suna shiga cikin ɗakin Rabi'a ta ce, ko da yake ciwo ya san gadon kowa, wallahi an yi mana maganin Gwaggo Dudu, kun ga mun yi aikinmu mun ƙare shiru. Ladi ta ce, da kan wuri ya hargitse da ɗumamuwa, don in dai Dudu ce, kowa bai iya abu ba sai ita. Kunnen mu zobe kam. Ba domin ciwo babu daɗi ba, da na ce gara ta yi zamanta haka, in ji Ladi. Ita kuwa tana cikin ɗaki suna gaisawa da baƙin. Rabi da rabi take jin abin da suke faɗi, domin hali zanen dutse, kunnuwanta na sauraron duk surutan da ake yi a waje. Amma azabar ɗan yatsar ta ya ishe ta, ji take tamkar ta sa a yanke mata ta huta. Ta rana ta dubi yadda take yatsuna fuska tana haɗa gumi, hannu tallaɓe bisa kai tana ciccije baki ta ce, "Ho Dudu, sannu kin ji? Ai wannan mugun ciwon wani lokacin sai an danganta shi da asibiti." Asibiti shin? Halan kin mance gidan Haladu ba a zuwa asibiti, in ji Mai Taru. Gaskiyar ta rana, ni ma da ya kama ni shekarar da ta wuce sai da na dangana da kai 'yar yatsan nan wajen likita. To babu maganin da ban sanya ba, madadin sauƙi sai ƙara cinye min hannu yake yi da azaba. Da azaba ya ishe ni na nufi asibiti aka fara yi min allura aka rubuta min magunguna. Kun gan ni ko yanzu duk ya shanye. Gwaggo Dudu ta ɗago idanunta da ke zubar da hawaye da ƙyar ta iya magana da su saboda azaba. Babu batun tafiya asibiti nan gidan.
In larura ta taso, ta zama dole ki je ki nemi taimakon likita Dudu. Ina ranar ki zauna ciwo na nuƙurƙusan ki haka? Asibiti kuwa maganin kashe raɗaɗi za su baki ki sha, ki rinƙa samun sauƙin zugin da yake yi. Mai Tari ta sake ba ta shawara. Ta girgiza kai, in sa ƙafar wando ɗaya da malam kenan kike nufi? Ai hakan ba mai yiwuwa ba ne gare ni. Suka kalle ta suka ce, to Allah ya yi mana sauƙi. Mu kan za mu wuce ganin mai gida ɗan ƙwaidu. Daga nan mu nufi gida. Suna fita matar Lawali ta ce, wai daman gidan nan ba a zuwa asibiti ko mutum na rashin lafiya? Su Jummai suka kalle ta, o da baki sani ba tun kafin a kawo ki cikin gidan? Ta ce, na ji ana faɗin tsatsauran ra'ayin baba amma ban san har da zancen lafiya ba. Gaskiya ni kam ba zan ɗauka ba. Rabi'a ta gyaɗa kai tana ɗan murmushi. Ko kin amince ma akwai cutar da tafi ƙarfin a zauna ana kallo tana cin mutum cikin gida. Dole ne a nemi taimakon asibiti. Duk rintsi ko ita Gwaggo Dudun ba ta gasu ba ne. A to, mu dai mun gane hanya tuni. Sai dai tsoho ya ta fushinsa muna kwasan 'yan kallo mu da shi. Mama na dawo, hankalin Rabi'a ya koma kan Ummi 'yar kimanin shekaru 4 ta dawo daga makarantar allo da ta sanya ta a nan shiyyarsu, ta ce kuma tana kai shekaru 5 zuwa 6 za ta sanya ta a makarantar Islamiyya da boko. Ta fara sanya ta a na allo ne domin ta fahimci baƙaƙe, don hakan zai taimaka mata nan gaba. Ta gyara mata ɗan hijabinta ta ce, zo nan Ummi na, ki amshi waina ki ci, kina ƙarewa ki karanto min abin da malam ya koya muku yau ko? Ummi ta matsa ta zauna kusa da uwarta tana gyaɗa kai. Ladi ta kalle ta cike da sha'awa ta ce, gaskiya Ummi akwai ƙoƙari, ta wuce 'yan uwanta na ɗakina a karatu. Ita har ta iya Fatiha da sura, shi kuwa kullum jiya wa yau. Ai ni ma yaran ɗakina wasa ta yi musu yawa, ba su fahimtar komai a makarantar, sai kullum a ba su ₦20 ko 10, Jummai ta yi ƙorafi. Rabi'a ta gyara wa Ladi ta ce, Fatiha dai za ki ce, Ladi. Maganar yara kuma sai da na ce, ku dinga turo su lokacin da nake koya wa Ummi karatu in yi musu tare kuka ƙi, sannan kuka ɓata yaranku da nuna musu kuɗi. A ce ko aiken yaro za ku yi sai kun ba shi 10 ko 20. Ranar ina jin yadda ke Jummai kika yi ta lallashin yaronki ya anso miki sabulun wanki ya ƙi wai don baki ba shi 20 ya sayi biskit ba. Ƙarshen ta guduwa ya yi kika aiki ɗan gidan Ladi. Shi naki ya tafi ya dawo yawon shi, ban ga wani matakin gyara da kika ɗauka ba. Gudun gobe kar ya sake. Wallahi ni kaina na san ina tafka kuskure kan yaran nan. Musamman idan na ga yadda kike tarbiyyantar da Ummi, abin na ban sha'awa, in ji Jummai. Ladi ta gyara zama. Rabi'a kam sai ka ce sun tara dangi da Aminatu. Allah sarki Amina, ikon Allah tana can dai ƙasar Turai ta ban mu nan muna dahuwar ƙato da lage kankare da neman abin rufin asiri. Gwaggo Habi ta ce don Allah kar ku fara hirar nan na Aminatu ku sa ta tauna harshenta. Rabi'a ta ce Gwaggo kewarta suke yi, rabu da su tunda yanzu ne suke gane rashinta a tare da mu asara ce babba. Lokacin da take nan babu wanda ya san darajarta. Daga yau duk wacce na ji ta ambaci sunan Amina cikin gidan nan Allah kaɗai zai raba mu da ita. Haka kawai ku sa gabana na faɗuwa kamar ana buga min guduma. Haruna ne ya faɗo cikin gidan ba sallama ya tsinkayi hirarsu ya tsaya ya yi musu kashedi. Sayan zare da allura za ka yi ka ɗinke mana bakunanmu, Jummai ta fara ba shi amsa. Zuciyarka na shirin faso ƙirjinka ta fito waje kuwa domin babu wanda ya isa ya hana mana ambaton Amina, Ladi ta faɗi a tsiwace. Gwaggo Habi ta ɗago tana mishi kallon sauna ta ce, tagomashin da Amina ta yi ba cikin gida ba, har cikin unguwar nan ne kowa zancenta yake yi, sai dai ko in barin garin za ka yi. Rabi'a ta ci gaba da kallon mijinta da ya shigo a yamutse ba tare da ta tanka ba ta riƙe hannun Ummi suka nufi ɗaki. Ganin yadda ta yi ya sa ya kalli su Jummai ya yi kwata ya bi matar shi. Ummi ta kalli Rabi'a ta ce, Mama, in ta je wajen Baba Haladu in kai mai wainan nan? Duk da ranta a ɓace yake ta yi mata ɗan murmushi ta shafa kanta ta ce, Lallai auren nan fa ke da Baba tun a sama aka ɗauro shi. Ki tafi ki kai masa amma ban da wasa da turɓaya. To mama, Ummi ta faɗi cikin murna yayin da ta riƙe ɗan guntun wainar da take ci ta yi waje.